Mun fahimta? Kowane ɗan adam mai yin kuskure ne. Amma kuma mafi kyawun masu yin kuskure su ne masu yin tuba. Masu yawan tuba. Dama Allah bai halicce mu don mu zo mu zama ba ma yin zunubi ba. Za mu yi, sai dai zunubin ma level level ne. Akwai wanda yake da liver ɗaukan taking bull by the horn ko? Akwai wanda kuma ko kusa da abun ma ba zai je ba. Mun fahimta? Amma naturally haka Allah ya halicce mu, za ka yi saɓo kuma za ka yi mai kyau. Amma mafi alkhairin shine duk lokacin da ka yi saɓo, ka tuna cewa fa akwai Allah da za ka iya zuwa ka tarar kuma zai kama ka. Kai kafin ma ka yi, ka tuba. Mun fahimta? Na ɗaya, kafin ka yi, idan har ka kasance kana ciki kai mai aikatawa ne, to lokaci bai ƙure maka ba. Allah kuma mai karɓan tuban bawan shi ne a duk lokacin da bawan ya tuba. In fact, Allah ya ce yana farin cikin tuban bawa fiye da yadda kake tsammani. Kamar yadda wannan mutumin mai raƙumi ko wanda ya ɓatar da raƙumin shi a jeji, da ya gano a jejin da babu komi, a lokacin da ya gano raƙumin, tsaban farin ciki, ya gode wa Allah, ya ce afrah, ya ce wa Allah shi ne ma Allahn Allahn Allah ne bawan shi. Tsaban jin daɗi da farin ciki. Mun fahimta? To Allah ya ce ya fi wannan bawan farin ciki da ganin raƙumin shi idan ka tuba. Farin cikin da Allah yake ji ya fi wanda wannan mai raƙumin da raƙumin shi ta ɓata ya gane irin daɗin da ya ji har ya juya magana, to Allah ya fi shi jin daɗi. To ai ko ba komai zaka so a ce ka sa Allah farin ciki. Ta wani hanya zaka sa Allah farin ciki? Idan ka kasance wanda kana haram relationship, ka tuba. Taubatan nasuha. Mun san ka'idojin taubatan nasuha ko? Ka tuba kuma kada ka yadda ka sake komawa. Ka tuba taubatan nasuha. Kar ka yadda ka sake komawa wannan aikin. Mun fahimta? Sannan kuma ka gane menene haram relationship ɗin ma. Mun gane? Yanzu da ka gane menene haram relationship, yanzu ka yi assessing kanka, self assessment. Shin kana yi ko ba ka yi? Mun fahimta? Wasu suna yi out of ignorance ko? To yanzu that you know what it is and how it is, what it looks like, to sai ka sani cewa fa kana cikin danger, kuma ka ɗauki hanyar tuba. Abu na gaba kuma shine ka dinga yin azumi don har za ka iya. Annabi ya ce, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ko ba kawai mazan ba ne, ke ma idan har za ki iya yin aure ki, in ba za ki iya ba ki ringa yin azumi. Ya ce wa man lam yastati fa alaihi bisawm, to ka ringa yin azumi. Dan azumin zai zama miki kaman katanga tsakaninki da aikata zunubi. Mun fahimta? Abu na gaba kuma wanda zai iya sa kiki fitin shine ki ta roƙon Allah, ki ta addu'a. Kamar yadda Annabi Yusuf ya yi. Lokacin da aka so a ja shi ga alfasha, sai yake ta addu'a ma Allah, kar Allah ya sa ya faɗa cikin wannan makircin da suke so su kulla mishi. To ke ma ki koyi irin na Annabi Yusuf, ki kula da wanda yake so ya ja ki ga makirci da wanda kuma ba haka ba ne. Idan kika kula ana so a ja ki ga makirci, ki roƙi Allah, ki ta addu'a Allah ya kare ki da kyakkyawan niyya, sai Allah ya kare ki. Mun fahimta? Sannan kuma duk idan kina cikin yi, duk wani abun da yake iya kawo ki kusa da wannan abun, ki nisanta da shi. Idan saurayin ne, ki bar shi. Mun gane? Kar ki ce ma a'a yanzu za ku yi halalizing abun, za ku gyara abun. Ai an riga an ɓata. Akwai abun nan an ɓata ana gyarawa ko? Akwai abun da in an gyara zai yiwu ya gyaru a wannan lokacin, amma aje aje zai sake komawa gidan jiya. To is better ma kawai ka roki Allah ya raba ka da shi. Ki roki Allah ya raba ki da shi, Allah ya canza miki da wanda ya fi alkhairi. Mun fahimta? Ki nisanta da shi. Kar ki ce wai idan kika nisanta da shi ba za ki iya rayuwa ba. Ah, he is the tea in your sugar, he is the sugar in your tea ko? Za ki gane sugar. Kar ki ce haka. Wallahi idan kika yi dan Allah kika rabu da shi, Allah zai canja miki da wanda ya fi shi alkhairi. So try it, give it a try. Kar ki ji wai ba za ki iya ba, ai yari kun zama ɗaya, ba za ki iya rabuwa da shi ba. Da tare aka haife ku? Daban-daban kuka zo duniya kuma daban-daban za ku tafi. Kuma shi wannan relationship is not worth ki ci gaba saboda ba abun alkhairi ba ne. Mun gane? Kada ki yi prolonging relationship. Kin samu wanda kike so, Kin yarda da addinin shi, kin yarda da hankalin shi, kin yarda da ɗabi'un shi, kar ku ja, ki ce a'a, sai na gama makaranta, sai na yi waye, sai na yi waye. Ku yi sauri ku yi auren ku. Ku yi enjoying duk abin da za ku yi enjoying a cikin rayuwar aure. Halal. Kin gane? To haka ya fi miki. Sannan kuma ki nisanci conversations da non-muharrams anyhow. Wannan ya kira ki, kin ɗauka. Wata in kika duba wayanta, contact ɗin maza ya fi na mata a wayanta. Ko ba haka ba ne? Baki da ƙawaye mata ne? Ki nisanci conversations da yawa da yawa, don shi yake jan, shi yake leading to wani abu. Ko mun faɗa a baya, duk wani abun da yake leading to haram, shi ma haram ne. Mun fahimta? Sannan kuma ki ta addu'a, wannan addu'o'i azkar na safe da na dare ɗin nan, musamman bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ki yi da niyyan duk wani wanda kike tare da shi wanda yake jawo miki wani fitina tsakaninki da Ubangiji, ki yi da niyyan Allah ya nisance ki da shi. Shi ma fitina ne. Shi ma dan yana kawo miki dur, ko? Kika ce la yadurru ma'a ismihi. To idan dai zaki yi da yaƙinin Allah ya kora miki duk wani abin da zai kawo miki sharri da dur a rayuwanki, shi ma wannan haram relationship ɗin dur ne, sai Allah ya kora miki shi. Mun gane? Haka kuma a'udhu bi kalimatillahi shi ma ki ta yi da niyyan duk wani relationship ɗin da kike yi wanda ba shi da kyau, Allah ya kora miki da shi, Allah ya nisance ki da shi. Haka kuma ki lowering gaze ɗinki. Allah ya ce a gaya wa mata muminai ko? Su lowering gaze ɗinsu. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki lowering gaze ɗinki. Lowering gaze ba wai a hanya in kina tafiya kar ki ga wannan namijin, kar ki ga wannan ba, hatta a waya. Kar ki ringa ganin shafukan da suke da abubuwan batsa a cikinsu. Abun yana bani mamaki, yanda wai a matsayinmu na matasa yanzu, ke ba za ki creating abun da za ki kawo positivity a social media ba, wai sai dai ki promoting. A ce ma ba za ki ba, ba za ki ringa karatun ayoyin Ƙur'ani kina posting ko kina magana akan hadisai ko kina magana akan ɗabi'u da mu'amala mai kyau ba. A ce ma ba za ki haka ba, kin ga ba za ki iya ba. To me dalilin da za a sa wannan tana rawa ki buɗe ki gani har kina jin daɗi, har ke ma wataƙila ki sharing? Ina amfanin shi? Is either ki zama kina ɓangare mai kyau ko kuma kada kar mu yi promoting ɗinsu. Ta tsaya tana rawa, ke kin gani, wancan ta gani, wancan ta, haka zai ta yaɗuwa, haka zai ta yaɗuwa. Mun fahimta? Haka kuma kai practicing patience. Duk lokacin da temptation ya zo maka, kai ka zaunar da kanka. Sit back, relax, talk to yourself. Ka gaya wa kanka this is not right. Ka yi wa kanka magana. Ka gaya wa kanka abin da kake niyan yi ɗin nan is not right. Zan rufe da story ɗin wani matashi ne, yaro ne ƙarami, yaro ne matashi a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wani yaro matashi wanda ɗalibin Sayyidina Umar ne, yana zuwa karatun Sayyidina Umar, kuma shi sahibin masallaci ne, kowa ya san shi da masallaci. Zai je karatu, ya ji karatu da sauransu. Kuma yana da baba dattijo. Mun fahimta? Kullum zai je masallaci, zai je karatu, ya koma gida. Akwai wata mata da gidanta yana hanya, yana kan hanyan inda yake zuwa karatu. Matan tana son shi. Wata rana sai ta yi ƙoƙari, da ya zo yana komawa, ta yi ƙoƙari ta yi mishi dai abubuwan da za su yi attracting ɗin shi. Kar ki manta fa, aka ce ɗalibin waye? Sayyidina Umar. Waye Sayyidina Umar? Banda cewa sahabin Annabi, shi yana cikin me? Khulafa'ur Rashidun. Yana cikin asharatul. Kina tsammanin wanda yake ɗaukan karatu a wurin shi ƙaramin mutum ne? Wanda ya yi zamani da shi ƙaramin mutum ne? Wanda ya yi zamani da shi bai da imani? Wata rana matan nan sai ta yi ƙoƙari ta ɗauke mishi hankali. Mata wa inna kaida kunna azim. Aka ce kaidin shaitan ma da'ifi ne, amma na mata aka ce azim. Saboda girman kaidin ta ja shi. Ta ja shi yana tafiya, ya yadda ko ya je ya bi ta ko bai yadda ba. He has fell for it. She succeeded in ta jawo shi gidan nata. Ko? Yana da imani fa. Wai in nuna mana cewa ba za mu rabu da temptation ba. Ya yadda ya bi ta, yana binta, yana binta, yana binta, kawai sai Sai ya tuna da wannan aya a cikin Suratul A'raf. Innal ladhina taqaw, akwai wanda za ta iya guessing idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Mun fahimta? Yana tafiya kawai sai wannan ayan yana binta kafin su isa inda take so a cikin gidan nata, kawai sai wannan ayan ya faɗo mishi. Yana faɗo mishi kawai sai ya faɗi a wurin. Da ya faɗi, ta yi ƙoƙari aka fitar da shi. An fitar da shi kawai sai ya farka daga suman nashi. Yana farkawa ya farka a firgice, ya tsorata, ya yi hanya ya koma wurin mahaifin shi. Ya koma wurin mahaifin shi, ya yi wa mahaifin shi narrating abin da ya faru, ya ce mishi gashi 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 gashi. Mahaifin shi ya ce to me ka tuna ya sa ka fasa? Ya ce mishi wannan ayan ya tuna daga cikin Suratul A'raf. Yana gama ba baban shi narration din sai ya faɗi. Aka yi ta ƙoƙari a tayar da shi, ashe mutuwa ce ta gaskiya a lokacin ta ɗauke shi. Ki imagining a ce da a wannan lokacin ya mutuwan fa ashe kusa take da shi. Kin ga ko da ya yadda ya bi ta, da zai zama shine ƙarshen abin da ya aikata. Da zai zama mishi abu mai kyau, duk wannan abin da ya mai kyau a bayan nan ashe ya zama shirme, ashe ya zama waste of time, waste of energy. Amma sai Allah ya kiyaye shi. Labari ya je ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya je ya same shi a kabari. Yace Sayyidina Umar ya ce mishi, ya ce duk waɗanda suka ji, ya ka mishi aya, ya ce mishi duk waɗanda suka ji waliman khafa maqama rabbih jannatan, ya ce mishi ya fata, ya ce ya kira shi yana cikin kabari, ya ce mishi ya fata waliman khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron girman Ubangiji, ya ji tsoron azaban Ubangiji, yana da aljannoni guda biyu, yana da gardens guda biyu. Allah ya sa mutumin nan, wannan matashin, miraculously ya ansa wa Sayyidina Umar. Ya ce qad atani yaha ya Umar marratayn. Ya ce Allah ya bani su, Allah ya cika min alƙawarin shi. So nawa kenan? So huɗu. Idan muka zauna muka nutsu muka ga wannan labarin, me yayi practicing? Ya tuna da taƙawa da patience, kar ya aikata abin da bashi da kyau. Shi ya kiyaye shi bai faɗa ga wannan halakan ba. Kuma ashe baka san yaushe ne lokacin mutuwanka ba. Duk lokacin da zaka aikata aikin da bashi da kyau ka tuna fa. Ta iya yiwuwa wannan aikin da zaka aikata shine ƙarshen abin da zaki. Kin yi chat da waye partner ɗinki ko da lesbian partner ɗin naki. Kin yi chat, kin tura mata abin da zaki tura, kin yi abin da zaki. You are not sure ko shine ƙarshen abin da zaki a duniya. Baki sani ba ko shine ƙarshe. Ashe wannan tunanin ya ci ya sa ki ja da baya a duk abin da kike yi. You are not late. Za ki iya bari. Wannan story ɗin ina so ki koma, ki je ki tunani, ki deriving lessons daga ciki. Yana da lessons da yawa da idan muka yi applying a rayuwarmu zai amfane mu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.